Kai, da Allah kar ku rena mutane hankali da Allah. Mutanen Kano ba fa mahaukata ba ne, ba jahilai ba ne, kar suke ganin ku. Duk balaja'un da kuke, mutanen jihar Kano suna sanar da ku. Duk irin alkaba'ira da tafka tafkar da kuke, mutanen jihar Kano suna sanar da ku. Mu za ku rena hankali? Tun yaushe aka yi case ɗin ebo mutane a Hizba? Tun kafin tribunal ta yanke hukunci, tun kafin, sorry, Supreme ta yanke hukunci aka yi kame kame. Duk lokacin shi gwamnan takunkumi ne a bakinsa da bai iya magana ba, sai yanzu tukunna da aka zo wannan gabar kadiyar ta Murja, sannan gwamnan zai iya fitowa ya zo ya magana. Mutanen Kano ba fa daƙiƙai ba ne. Mutanen Kano ba fa jahilai ba ne yanda kuka ɗauka fa. Idan a da kuna musu ƙarere, kuna musu rufa rufa, yanzu fa sun gane ku fa. Ba wata ƙarya, ba wani ojoro da za ku zo da mutane shi. Ba wani ojoro, ba wata ƙarya da za a zo da mutanen Kano. Duk abin da zai taɓa mutanen Kano mutunci da addini, mutumin Kano barra'anta yake da shi, ko menene shi wallahi. Ai mutanen Kano ba jahilai ba ne. Duk mutumin da ya iya fitowa ya ba da kariya akan wannan kalaman na gwamnati, ina mai tabbatar maka da cewa ba dan kishin addini ba ne shi wallahi. Alhaji, in an yi kuskure kawai an yi kuskure, gyara shi ake yi. Ko ka yadda ko kakka yadda, gwamna ya ba da maximum cooperative ga 'yan kwalta. So don haka ku zo mutane renin hankali, ku dinga magana wai ai maganar wai ai yaushe ake kama mutanen yanzu? Yaushe raba da Hizba ma ta fita operation din kame kame? Akan wannan dai kadiya ce ta Murja ta jawo wannan maganganun, ta jawo wannan faɗa-faɗan. Kuma mai alhamdulillah, ko shi mai girma gwamna abin da ya farta da bakinsa cewa an je gun da yara suke barna, ana iban su kamar dabbobi. To ba dabbobin ba ne? Dabbobi ne. Domin ko irin mu'amalar da suke ta dabbobi ce. Duk macen da ta yarda da cewa ta fita ta je ta sai da jikinta, ai dabba ce. Duk namijin da bai da aiki sai yawon gama didi yana balangu yana tsire, ai dabba ne. Me marabarka da dabba? Ka keɓance ɗabi'unka da dabba. To waɗanda suke wannan yawon kwararo, yawon titin da ake adanawa, an ji an wa matan gida, ko an ji an yi wa matan arziki da suke zaune, ko an ji an wa mazan arziki da ba su fito sun yi wannan alkaba'irar ba? Na rantse da girman Allah, ba wani mutum wanda Daura ya taɓa kamawa aka kai shi Hizba ya kwana ba mazinaci ba ne wallahi, ko fasiki. Su kuma za a zo ana ba goyon baya. Idan har ya halatta namiji ya taɓa jikin mace mata allura, in dai ya halatta namiji ya taimaka mace ta aihu, duka wayannan ceton rai ne. Wannan kuma ceton mutum daga halaka, daga wutar jahannama, shine ya zama laifi, shine ya zama aibu. Haka duk wannan abin da kuke magana, duk fa kun sauka da kan mahalli shahidi nan abin inda yake. Duk abin duba, abin lura tukunna, me ma tukunna ya kawo wannan maganganun ne? Gona fa daga Saudi ya dawo, a matsayinsa na wanda ya manzon Allah ya dawo, a matsayinsa na wanda ya je ibada ya dawo, amma da zafi zafi an zo an haɗa taro. Sannan yanzu Malam Ibrahim Amin Daura ya ajiye mukami, wasu wai su iya fitowa masu ce wai za su ga kuskuren sa. To me amfanin mukamin in dai har ba za a barka an ce za ka yi aikin Allah, an zo kuma ana maka cin dunduniya? Malam Ibrahim Amin Daura yana da kusancin da gwamna, mu mun sani cewa gwamna zai iya kiransa ya ce wane kaza da ake kaza a daina, har abada an daina. Ko gida ne da yake da tarbiyya, gidan tarbiyya, gidan mutunci, gidan da'a da hankali, ba a wa babban yaya faɗa ma a gaban ƙannansa. Ba a taɓa wa yaya na faɗa a gabana ba wallahi. Saboda me? Kan na rena shi. Kai ma in gidanku gidan tarbiyya ne, ka san mahaifinka ko mahaifiyarka ba ta cin mutuncin yayanka a gabanka. Saboda me? Kar a rusa tarbiyyar gidan. To amma kamar Malam Ibrahim Amin Daura shi za a hawa mambari a nuna abin da yake kuskure ne? Wannan fa abubuwan da ake faɗa ta ƙarƙashin ƙasa, an mun fito mun faɗa ta ake ƙarya ne. Abin da ake gaya wa Daurawan da baƙaƙen maganganu da zinɗe da musgunawa tafi yanda kake tunani wallahi. Ana cin mutuncinsa, ana cin zarafinsa fiye da yadda kake tunani, dan ya ɗauki harkar Allah, ya ɗauki turba Allah. Ba sai ajiye muku mukamin ku ba ya ƙara wuta. Dama ai yan cikin gwamnatin sun faɗa, sun ce yan balaja'u ne suka zagaye gwamnati. To mun gasgata su, yan balaja'u ne suka zagaye. Kun je kuna yi wa gwamnan ingiza mai kan turuwa, kun je kuna buga kansa. Har yau ni ina kyautata wa mai girma gwamnan mazatu, wannan abin da yake bayin kansa ba ne wallahi. Ƴan uwansa, ina ba ku shawara, ku je ku rubuta masa wa makaru wa makaralla wallahu khairul makirin, ku dinga bashi a ruwa iya sha wallahi. Saboda ƴan balaja'un da suke zagaye da shi kullun su suke ƙara tankwara mata tunani. Su suka zugo suka yi masa rufa-rufa, suka rubuto ma a takarda ya zo ya karanta. Bayan kansa ba ne wallahi.